Shin yaƙin Sudan ya shafi Hausawa? Yaƙin basasar Sudan an fara shi ne a watan Ramadan, wanda ya daidai da watan Afrilun shekarar 2023. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zuwa yanzu mutane sama da 18,000 ne suka rasa rayukansu, yayin da yawan mutanen da suka rasa matsuguni sun kai sama da miliyan 12, wato yawan mutanen ƙasar Switzerland. Hausawan ƙasar dai ta Sudan sun fi yawa a gabashin ƙasar, musamman a jihohi irin su Kasala, Port Sudan, Blue Nile, Gadarif. Tun bayan da wannan yaƙi ya yi ƙamari, babban birnin Sudan ya koma Port Sudan, inda Abdul Fattah al-Burhan yake mulki a yanzu haka, wanda ke nufin cewa yana yankin da Hausawa ke da matuƙar yawa. Bincike da tarihi ya nuna cewa Hausawan Sudan ba su taɓa shiga harkokin tada ƙayar baya ba, ballantana shiga wata ƙungiyar ta'addanci, domin kuwa sun fi mai da hankali ga harkokin noma, kasuwanci da neman ilimin addini, a cewar wani ɗan jarida mai zaman kansa da ya yi bincike kuma ya zauna a Sudan mai suna Sani Ali. Alƙaluma daga gidan jaridar Al Jazeera ya nuna cewa jihohin da Hausawa suka fi yawa na ƙarƙashin ikon gwamnatin Abdul Fattah al-Burhan. To amma su ma wannan yaƙi ya shafi Hausawa saboda yawancinsu manoma ne, wanda wasu dubunnai suka rasa matsuguni a jihar Gadarif. Ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana jihar Blue Nile, Kordofan a matsayin garuruwan da wannan yaƙi ya fi shafa, inda kuma akwai miliyoyin Hausawa. Bahaushen da ya fi kowa kuɗi a ƙasar ta Sudan sunan shi Abu Zaituna, kuma yana zaune ne a Kordofan. Kordofan na da iyaka da Sudan ta Kudu. Wannan yaƙi ya taɓa shi sosai domin an ƙona manyan shagunansa. Akwai dai miliyoyin Hausawa a Kordofan. Wannan jiha dai na ƙarƙashin ɗaya daga ɓangarorin da yake yaƙi, wato RSF. Bincike ya nuna cewa duk da wannan rikici ana fasa ƙaurin ƙaro daga ƙasar Sudan, domin kuwa kashi 80 na ƙaron da ake amfani da shi a duniya ya fito ne daga Sudan. Ƙaro yana cikin abubuwan da aka fi amfani da shi wajen haɗa Coca-Cola, alawar M&M da wasu kamfanonin ƙasashen yamma. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com.